Kwamandan rage raɗaɗi da ƙasar da damuwa a huskokin al'umma, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Bungudu da Maru, the Chief Mayegun of Ikare Akoko Kingdom of Ondo State, Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zanna Bungudu, domin ya isar da saƙonsa zuwa ga al'ummar da suka taru a wannan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا وهو خير لكم. تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم. صدق الله العظيم.
Ana rama akwai saura. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. إنما أمرنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! La ilaha illallah! Muhammadu Rasulullah! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبي وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، masu girma iyayena, masu girma shugabannin wannan tafiya, ‘yan uwana, dattijai, mata, matasa da an ce ba mu da huluna, ina ma kowa gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya gwada muna wannan rana, wannan lokaci.
A gyara, a gyara bakin.
Abin da za mu ci gaba da yi, Allah ka shiga ciki, Allah ka ba mu nasara, Allah ka sa abin da zai amfane mu da duniya mu. Ina son yi amfani da wannan dama in yi godiya ta musamman ga jagororinmu, shugabannin wannan tafiya tamu,
Allahu Akbar.
Ina ƙara amfani da wannan dama in yi godiya ga
Wasu ko aka taba ko?
Wanda lokaci ba zai ba da damar
Kashatu, na ƙasa ba ta yi, a bashi mai guda, a bashi mai guda, guda ba ta yi.
Na MC, na MC.
Na MC, na MC.
Mic na MC a baya.
Na MC, na MC za a bashi. Mic na MC. Eh.
Ya bashi, ya bashi. Ba shi ba ne ba, akwai guda, akwai guda.
Bisa ga karamci da mutuntawa
Ba ji.
Mic biyu da ya da hannu wani, wane ne?
Za a samu lokaci da zai in yi jawabi Faɗi abin da a cikin rayuwa, faɗi abin da a cikin. So ina so in da saƙuna masu nauyi a yau rana ta farko a wannan hali wanda muka
Shanda, zan jawo maka.
Wanda shi ne ofishinmu na dindindin wannan siyasa. Jama'a jihar Zamfara, ba mu Najeriya baki ɗaya.
Yana yi,
Zama mako na tarihi wanda ba ku
Ya kamata ka kunna.
Wanda bai sani ba ya sani, wanda ya sani ya ƙara sani. Kamar da kuka sani, wannan tahiya da kuka gani, wallahi, tallahi, billahi, babu wani ɗan adam da ya haɗa ta, Allah ya haɗa abu. Ni na san haka, jagororin wannan tafiya sun san haka. Babu wata rana wadda ni zanna da kaina, wani zanna muka ƙirƙiro wannan tafiya ko muka haɗa wannan tawaga. Ina da yaƙini, jagorori suna da yaƙini, Allah ya haɗa wannan tare, ba ɗan adam ya haɗa ta ba. Kamar yadda kuka sani, ina ta ce ma jama'a, ni a matsayina na Abdulmalik Zubairu Zanna Bungudu, babu wata rana da ni zanna da wani ɗan adam muka ƙirƙira wata ƙungiya ko muka ƙirƙira wani group ko muka ƙirƙira wata tahiya wadda muka sa mata suna ko muka yi mambobinta. Allah ya sani, wallahi ban taɓa yi ba kuma ba a yi da ni ba. Amma alhamdulillahi, al'umma suka tsaya, al'umma suka tsaya da kansu, suka ƙirƙiri ƙungiyoyi da kansu, suka ƙirƙiro mambamba da kansu, har Allah ya kawo ta inda take yau. To ba abin da za mu ce ma Ubangijinmu shine, Ubangijinmu Allah, mun gode maka. Mun gode da wannan ni'ima da ka muna, mun gode da wannan ni'ima da kuma jama'a kowa ya ce alhamdulillah. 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 Saboda haka wanda ka tunanin Zanna ya haɗa, Zanna ya kirkira, to daga yau na kwance ma kai ko na kwance muku kwanu cewa wannan tsari ne na Ubangiji, kuma tsarin Ubangiji ba wanda ya isa ya kare tsarin Ubangiji ya sha. Mun san haka kuma kowa ya san haka. Saboda haka ina kira gare mu, na riga na faɗa muku cewa zan yi jawabi bayan jagora ya yi jawabi. Haka ne?
Haka ne!
Haka ne?
Haka ne!
To jawabin jagora zai zama na ƙarshe da abin da zan faɗa muku. Amma dai abin da nake so in shaida muku a nan shine, daga rana mai kamar ta yau, duk wannan ƙungiyoyi da suka yi rijista da mu, duk wata tahiya da ta yarda da tahiyar mu, tahiyar da ake ce muna ɗan gurguzu ne, kuma wallahi na sani.
Matasa ne!
Duk tahiyar da kaga matasa da mata cikinta, to ko ba ka da hankali ka san tana da haɗari. Saboda haka idan kana kallon cewa tahiya ce wadda aka iya karewa cikin kwana guda, na rantse da Allah har iyakar rayuwarka ba za ka iya kare wannan tahiya ba. Wanda ban sai Allah ya haɗa ta ba, Ubangiji shi ya da ikon iya maganin wata tahiya. Abin na kusa ga na ƙarshe, ina son in shaida muku daga rana mai kamar ta yau, na anshi wannan tahiya ta ku hannu biyu. Ina mai tabbata muku, matuƙar ina raye, muna raye, a'a, ku sani. Jama'a ku saurara. Ina son in shaida muku.
Allah bari, a bari.
Ina raye, kuma ina wata hulɗa ta siyasa.
Hey, hey, hey!
Sai wallahi ina shaida muku, ko ba na siyasa, ko ba na siyasa, wannan zumunci da kuka gwada man so da ƙauna, ina muku albishir, matuƙar ina shaida, ina raye, in Allah ya so ya yarda, babu ran da wannan zumunci zai yanke tsakanina da ku, Allah ya so ya yarda. Saboda haka Haka ina muku albishir da cewa Allah ya ɗaura wannan aure, kuma ya Allah ya sa da wannan aure ya ɗauru, sai dai a jira a ga abin da za a yi ta haihuwa. Kuma ina mai tabbata muku, in Allah ya suwa da wannan aure, za a ci gaba da haihuwa tawaye, tawaye, tawaye. Allah. Bayan haka, ina amfani da dama in ba da ansa guda ɗaya zuwa biyu. An ta maganganu a kaina, an ta shi a kaina, an ta zuzazzana a kaina, an yi shaidi na tsaye, na rana, na dare, amma dai Allah ya tsare mu. Wa makaru wa makara Allah wallahu
ويمكر الله والله خير الماكرين. ومكروا مكرا كبارا. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
Allahu Akbar. Saboda haka ina shaida muku abin da ma ba ku sani ba. Da ni da jagora shehi, wallahi tallahi billahi, rantsuwar musulmi kenan, wannan hulɗa da ni da shi sai dai mutuwa ta raba mai Allah ya fiya. Saboda haka mai wani tunane, mai wani hange, ya yi hankuri ya mai da wuka te kube. Wannan hulɗa ba mai yin wani abin da sai Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma kamar yadda kuka sani, lokacin da Allah ya haɗa da jagora shehi, wasu sun sani, wasu ban sani ba. Lokacin da Allah ya kawo mana jarabawa, bayan mun samu jarabawa zaɓe a 2019, na koma ina direbanci gidan jagora. Abin da aka yi ma'ala shi wannan lokaci cewa ɗan majalisa tarayya ya koma direba. To yau ga inda Allah ya kai direba, kuma ba ka iya dawowa direba in Allah ya sa. Yanzu kuma an koma ana cewa agola. Na yadda, amma dai ina tabbatar muku duk agolan da ka gani suna da uba. To na yadda na ansa, agola ba shege ba ne da uba nai. Saboda haka ba mai ce ma agola shege. Kuma agolan ne dan masu gida yawa gare su. Kana kula hankuri sai abin da Allah ya yi. Bayan haka nan, kamar yadda muka sani, ana ta ƙoƙarin a shawar tambo, a shawar jini inda ba tambo. Kamar yadda kuka sani, al'ummar jihar Zamfara, wallahi Allah ya sani, babu wata adawa ko ƙiyayya tsakanina da Kogunan Gusau, Allah ya sani babu ta. Mun taɓa zama daga ni sai shi sai Allah. Ya ce, "Zanna, mun yi aiki da kai wuri guda, muna aiki. Amma dole wata ran in ma abin da baka ji daɗi ba, kai ma abin da baka ji daɗi ba. Ina roƙon mu yaye mu juna." Nice wallahi Koguna, tun kayan yanzu na yaye ma tsakanina da Allah, kuma ya san da haka. Kuma akwai dattijai guda uku suna raye ba su mutu ba, shaida ne ga wannan magana da nake faɗi. Akwai Mutakalini, akwai Tijjani Ƙaura, akwai Lawali Siza, Sanata Lawal Siza Ƙauran Namoda, shaida ne ga wanka muna nake musu. So amma abin da ka bani mamaki shine, me yasa ake son sai an haddasa gaba? Me yasa ake son sai an yi rashin mutunci? Me yasa ake son sai an yi abin da bai dace ba? Saboda haka ina kira gare mu, wannan bai dace ba, kuma wannan ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Kuma in Allah ya so yarda, Allah ba zai gwada muku abin da kuke son gani ba wanda ba na alheri ba, Allah ya so yarda. To Allah ya isa, ku tsaya da Allah kai. Wannan da abin wannan ku tsaya mana. Bayan haka ina so in shaida muku akwai sako na ƙarshe. To Allah ya isa, to Allah ku aje makaman. Shamsu, kai musu magana mana. Saboda haka ina so in faɗa muku, ni ba martani zo in mayar muku ba, amma nasiha nake muku. Ita wannan rayuwa ta duniya, Ko harin ka kulla a ka kwashe, balle ka kulla sheri. Cikin
مثقال ذرة
Ina muku nasiha, ku yi ƙoƙarin kulla alheri, ba ku yi ƙoƙarin kulla sheri. Cikin wanda na jina maganar banza a wancan lokaci, Abin da yake faɗi a nan shine cewa shi shekara ta yi 40 tare da His Excellency jagora.
‘Yan kwangila!
Ni ko da bayan na zo ni ce alhamdulillah. Shekara ka 40 da jagora, amma na san akwai ɗabi'a guda da na gani ga jagora. Wanda umarnin ka zanna kusa ga malami ka koyi karatu, haka ne? To shi ina mai tabbata muku, na yadda ma ya yi shekara 40 da jagora. Amma wallahi, duk wanda aka jagora ya sani babu wani sakan, babu wani minti guda da yake batawa ga banza ba tare da karatun Qur'ani ba, duk wanda ya san shi haka ya sani. Amma wannan wanda ya shekara 40 da jagora, na rantse da Allah zama na da shi ko ga waya ban taɓa gani ya buɗe Qur'ani. Amma ya iya karatun jarida kuma ana kawo mai ita daga Lagos. Saboda haka ina baka shawara, ba karatun jarida jagora ka yi ba, karatun Qur'ani ya kai. Ya kamata ko wannan ɗaya ka koyi da shi in baka tsaya ka koyi siyasa. Abu na biyu, cikin wanda kai muna shige-shige kuma suna muna sheri, akwai wanda zan ba suna yau. Zan ba shi suna, amma ba za a iya suna ne ba. Zan ba shi suna, amma ba za a iya suna ne ba. Daga yau sunan shi na farko, kuma ina gaya muku daga rana mai kamar ta yau, ga yawan wani suna nai. Ina kira ga mabiyanmu, wallahi duk wanda ya ce, na san abin da kuka fuskanta na ƙalubale, na cin zarafi, na cin mutunci. Akwai waɗanda ba siyasa tsakanin da su ba, kasuwanci a tsakanin da su. Akwai wasu ma ƙungiyar Izala ta haɗa mu da su ɓangaren agaji, an cire su exco, an ci masu mutunci. Ni ban taɓa ƙara wurin jagora ba, ni ce an mawa na kaza sanadiya, amma na san Allah na gani kuma kizi ne. Ni ba da ƙarar ka kowa, amma ina faɗa ma Allah. Allah shi ne ya sani ya muna magani. Saboda haka ina kira gare ku yau, duk abin da aka yi mana rayuwa na cin mutunci, ina kira gare mu don girman Allah ku yi hankuri mu yahi. Amma daga rana mai kamar ta yau, ina kira gare ku, jagora bai taɓa umarni da shari ba, bai taɓa cewa a hana ma wani kati ta gida ne ya sha ruwa ba saboda yana alaƙa da zanna, bai taɓa cewa a cire wani ba saboda yana alaƙa da zanna, bai taɓa cewa a hana ma wani abinci ba saboda yana alaƙa da zanna. Wallahi bai taɓa ba, kuma ba hali ne ba ne. Amma na ce ina roƙon mu, ni na yahe, ina roƙon ku ko yahe. Amma daga rana mai kamar ta yau, ku saurara ku ji, daga rana mai kamar ta yau, daga rana mai kamar ta yau, to ban yahe ba, ko ga sahun sallah mu tattake ka ɗan bura uba karama.
وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Allahu Akbar. Saboda haka mai Shiga shiga kana soke-soke, zan baka suna na farko, kuma daga rana mai kamar ta yau wallahi ko wasu sake taki mu ko ga sabon sallah za mu rama.
Allah ya saba.
Kuma mun san ba umarnin jagora bane, kuma ba masu jagora bane, kuma wasu ba masu jawo ma jagora alheri ba.
Ya bugi ne.
Saboda haka kun san akwai wani mutum mai suna biyu. Muna da Christopher Musa a matsayin shugaban tsaro na jiha na ƙasa baki da haka ne. Suna ne akwai Christopher, suna ne akwai Musa. Suna ne kaga guda Christopher, kuwa san sunan Kirista ne, haka ne. Musa sunan mi ne? To muna da Christopher Musa gidan shehi, kuma wallahi zuwa gaba kaɗan zan bayyana muku suna ne, kuma da rana mai kamar ta yau duk wanda ya muna shairi wallahi zan bayyana ma al'umma gaskiya, kuma haɗa mana suna ne, kuma su muna addu'a su ambaci suna ne, Allah kai muna magani shi. Bayan haka ina maku albishir, ina maku albishir a matsayin yau rana ta farko da za mu hana tahiyar siyasa tare da ku. Kun yi gwagwarmaya, kun sai da dawa da geronku, kun taimaka mu marayu, kun taimaka mu al'umma, kun yi addu'o'i, kun ba da kuɗi an saka ƙur'anai, an yi addu'a ba iyaka ga wannan tahiya. Haka Allah ya kaddara, kuma ina godiya da wannan karamci, Allah ya saka muku alheri. Bisa ga wannan ina maku albishir, a rana mai kamar ta yau, ƙarƙashin jagorancin shugabannin wannan tahiya su Bashir Bello Auki, insha Allahu tun maka na ce su yi list, su rubuta duk wanda Allah ya ce za a bashi. Wagga tahiya da an ka ɗauko da ƙungiyoyin da aka ta yi barkatai, ba kowa zai samu ba, amma zan ba ku saƙo yau, kuma so mataɓi ne, wallahi sai abin da ƙarfi na ya ƙare. Allah ya ji kan Shatima na Bature, Allah ya mashi rahama, da laifin ware koyon siyasa, ya ce zan ina maka nasiha, ina maka wasiya, ina faɗa maka ka riƙe wannan tahiya, kuma ina mai shaida maka da kunya, da kunya, ya ce da kunya gwammalake, da kai kunya ga wanda rayuwa ta duniya, to gwamma ka sai da su da kaka koma lage, haka yake nuhi. So ina mai tabbaka ni wa ga wanda da ɗauke ta, wallahi da kunya gwammalake, da kunya gwammalake. Saboda haka wayannan ƙungiyoyi da kuka taru, ina mai shaida maku na ba ku mota guda guda har mota 100. Za a yi ma wayannan motoci lamination, za a kawo su Gusau, za a ga jagoranci raba sun Allah ya so yarda.
Allahu Akbar.
Bayan haka nan ina kira gare mu, na riga na faɗa muku shekara 3 da ta wuce, ko nan da ni kwana 100 bisa wannan jagoranci da Allah ya bani, na faɗa muku cewa wallahi ban da wata magana ban da ta jagora. Haka ne? Na sha faɗa muku haka nan? Kun tabbatar da wannan magana? To ga saƙon jagora. Kuma abin da nake so faɗa muku shine, wallahi ina da yaƙini duk abin da kun ga Allah ya muna sanadiyyar addu'o'i da fata ne da kuka yi, wallahi tallahi billahi ina da yaƙini alkhairi. Ko kun ga Zanna ya tashi ba kujera komi, wallahi ina da yaƙini alkhairi ne in Allah ya so. Balle Allah ba zai bari ba, Allah Ba zai bari ba. To jama'a, akwai sako na jagora. Ya kira ni da kai ne, ya kira ni da kai ne a harami, a wurin da ya kowane tsarki a duniya, a wurin da ɗakin Allah ne, inda ya yi kowane wuri daraja.
أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Ya kira ni a ƙasa mai tsarki, ya shaida man zanna, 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 ina da yakinin ko wasiya ni bari za ka cika ta. Nace haka ne. Na maka alƙawari ba kana raye ba, ko wasiya ka bari wallahi sai na cika ma ita. So yanayi ya zo na siyasa, ina baka umarni. So don girman Allah jama'a, umarni na shugaba umarni ne. Kuma wallahi duk wanda kaga Allah ya jagora ta cikin al'umma, Allah ya san abin da ya yi, ba kuskure ya yi ba. Akwai muke ya haka ba jagora, kowa ya sani. Ko lokacin da Allah ya kaddara muka samu jaraba 2019, bai guji al'ummar jihar Zamfara ba, haka ne? Bai ƙi mu ba, haka ne? Duk abin da ya samu wanda Allah ya bashi na arziki, ƙoƙarin yake ya kawo jihar Zamfara mu amfana. Kuma in ya zo ya ce a raba, ba ɗan jam'iyya ce, kowa nashi ne, haka ne? To ina kira gare mu, don girman Allah, don girman Allah, mu yi haƙuri, mu bi umarnin jagora 100%, mu bi umarnin jagora 100%. Kuma wallahi ni ban saba anti-party ba, kuma wallahi ba zan yi anti-party ba. Duk abin da kana yi, ina yi ne tsakanina da Allah. So ina kira gare mu, anti-party cin amana ce, zalunci ba ne, ba daidai ba ne. In dai kana yi, kana yi, in ba kai, kada ka zalunci al'umma, kada ka zalunci yan uwanka. Kuma ka koma gehe a san ba da kai aka ba. Ya yi ma sauƙi ga rayuwarka, kuma ya zama sauƙi ga mutunci ga al'umma. So ina kira gare ku, za mu yi haƙuri, za mu bi umarnin jagora. Allah ɗaya ya san me ya tada nan mu na gaba, domin Allah shi ka ba kowa, shi ka raba, shi ka tsarawa. Qulillahu malikal mulka tu'til mulka man tasha.
مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير، بيدك الخير، بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير.
Saboda haka saƙon jagora da ya bani umarni cewa zanna mun kai ƙarshe, shugaban ƙasa ya kai ƙarshe, mai girma gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare zai dawo jam'iyyar mu ta APC. To da ina baka umarni ka je duk abin da aka iya yi ka tabbatar da wagga hulɗa ba mu ji kunya ba, ba mu ji nauyinta ba. So duk wanda ya yarda zai yi wannan tana tsakani da Allah ya ɗaga hannun shi. Allahu Akbar. Za mu bi umarnin jagora da mu da iyalanmu, da mu da iyalanmu, ba munafici, ba anti-party. Allah kai muna da kanka, Allah ka ba mu nasara, Allah ka taimake mu. Sako na ƙarshe, gobe akwai taro. Na san akwai saƙon da 'yan kwamiti suka tura muku domin zuwa wannan taro, haka ne? So ina ba da umarni ga 'yan kwamiti, abin da aka tura ma kowa a sake tura mai ya sake zuwa taron gobe Allah ya sa. Ina sake umurtar 'yan kwamiti, akwai convention na ƙasa da za a yi 26 ga wata. Mun kama ɗakuna, mun tanadi motoci, mun tanadi kuɗin abinci, za mu sake rabawa gare ku. In Allah ya so ya yarda, ba za ku sake gani ga dangi ba, sai dai a gani gare ku. Ina godiya gare ku, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Kuma za a sake tura sako na taron gobe, za a sake tura sako na zuwa Abuja insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tafiya ta mai girma gwamna, mu mara mata baya, mu ba da gudunmawa. Muna baka tabbaci 100%, ba mu da wani tunani na siyasa wanda ya wuce naka, ba mu da wani direction na siyasa wanda ya wuce naka. Har gobe da kullum kai muke dibe, kai muke kwaikwayo, kai ne jam'iyyar mu, kuma kai ne ubangidanmu. Muna baka tabbaci da mu da iyalanmu da jama'armu tun daga ƙananan hukumomi har mazaɓu 147 da muke da su, za mu bi wannan tafiya, za mu yi aiki tuƙuru, za mu yi tsakaninmu da Allah domin samun nasarar kai samun nasarar ta wannan gari. Muna godiya da maka ka ba mu, muna godiya da muka mu da kai a kowane lokaci. Allah ya saka maka da alheri, Allah ya ƙara wa duke ka albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Girma shugaban mu, sannan gudu muna baka tabbaci tun daga mutanen Anka, har mutanen Gumi, har mutanen Gumi, har mutanen Bukkuyum, har mutanen Talata Mafara, har mutanen Maradun, har mutanen Maru, har mutanen Gusau, har mutanen Kaura, har mutanen Zurmi, har mutanen Birnin Magaji, har mutanen Shinkafi, har mutanen Tsafe. Muna baka tabbaci, muna tare da umarninka, kai muke bi, kai ne jagoran mu, inda ka bi, nan ne hanya.
Muna Allah godiya mai kowa mai komi ya ba mu iko haɗuwa a wannan bigire mai albarka domin isar saƙo na godiya. Allah kawo kowa wannan lafiya, Allah mai da kowa kansa lafiya. Fatan mu jawabin da aka yi, Allah sa a yi amfani da shi, a yi aiki da shi, abin da ya kira don Allah yana Allah, don Allah yana Allah. In za ku yi ku yi.